Salamu alaikum. Tarzoma ta ɓarke a harabar zanga-zangar kwaɗayin demokaradiyya yayin da masoya China suka yi yunƙurin tarwatsa a Hong Kong. Gwamnatin Australia ta ba da umarnin kai hararen sama da girke sojojin kundin bala a Iraki domin yakan mayaƙan ISIL. Prime Minister Birtaniya David Cameron yana Afghanistan, inda yake tattauna batun sabuwar gwamnatin haɗin kai da ba da goyon baya.
Are suffering from the ugly side of globalization.
An kashe mutum ɗaya a Ukraine biyo bayan barin wuta da aka yi wa ofishin ICRC da ke yankin Donetsk. A ƙarshe, shugabanni a Turkiya sun ɗauki alwashin taimakawa wajen gani garin Kobani bai shiga hannun mayaƙan ISIL ba, ba tare da yin wani alkawari ba. Salamu alaikum.